Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam insha Allah zai yi alfahari da mu. Duk da malam da yake na ƙididdigar lokaci, ya kamata in shiga maudu'i mubashir. Darasin da aka bani shine tarbiyyar yaro a musulunci daga shekara 7 zuwa shekara 15. Wannan shekaru hakika shekaru ne masu matuƙar mahimmanci a rayuwar ɗan adam. Mun riga mun san cewa idan muka ce tarbiyya a kowane yare, ana nufin a taƙaice ladabtarwa ko ladubba ko kuma sanya mutum a wata turba ta alkhairi tun yana ƙarami har zuwa girmansa, domin san an ce itace tun yana ɗanye ake lankwasa shi, sannan zai lankwasu. Amma in ya riga ya yi ƙwari ya bushe, zai baka wahala. To haka yaro yake, lokacin da zaka gan shi a hannunka yana baka sha'awa ɗan ƙarami, sai yadda ka juya shi a hankali a hankali a gabanka zai fara tashi. Me yasa aka zaɓi shekara 7 zuwa 15? An zaɓi shekara 7 zuwa 15 domin malamin tarbiyya sun duba sun ga cewa ko da hadda ƙur'ani ne ko haddace abubuwa da ƙwaƙwalwa za ta ɗauka, duk abin da ka shuka wa ƙwaƙwalwa a tsakanin shekara 8 zuwa wannan 15 ɗin, to za ta haddace shi. Shi yasa za ka ga cewa da wahala yaro ka yi abu tsakanin shekara 8 zuwa 15, ko na alkhairi ko na sharri, ya manta shi. Za ka ga yana tunawa ko da ziyara ne gidan kakanninsa. To a wannan lokacin ake so ka yi amfani da wannan damar ka cusa masa abubuwan da idan ya kai shekara 15, kai da shi sai abota, sai kallo, sai nunawa, sai tunasarwa, ta yadda zai gane ina aka nufa. Amma lokacin da yake shekara 7 ɗin nan zuwa 15 shine lokacin da yake in ya kangara, to ana sa masa ran cewa ba fata ake ba, shirya ta Allah ce, zai wahalar lankwasuwa. Amma idan ya lankwasu, ya tarbiyyantu, ya yi taushi, to duk yanda kai masa magana zaka ga me, zaka ga ya tashi akai. To don haka wannan shekaru suna da mahimmanci sosai. A cikin hanyoyin tarbiyya da na rubuta su a taƙaice kamar yadda suke a wajen ku, zamu ga abu na farko shine tarbiyyar da shi akan imani. Ka sanya wa yaro tun yana ƙarami ya san cewa imani wani abu ne da zai shiga cikin zuciyarsa, imani wani abu ne da san cewa akwai Ubangiji a tare da shi. Tun yaro yana ƙarami za kamar baya fahimta, idan abu ya same shi ka yi ƙoƙarin nuna masa qul lan yusibana illa ma kataballahu lana. Yaron zai fahimta, zai gane. Kana gaya masa da yaren da yake fahimta cewa kamar yawanci tsoro, firgita, za ga kamar abubuwa ne masu sauƙi. Dan kyankyaso, fara, sai kiga ta zarazana miki yaro. A'a, ki nuna masa cewa ba abin da zai sami ba sai abin da Allah ya rubuta. Tun yana ƙaramin nan kana nuna masa cewa gwargwadon imaninsa ya yi dogaro ga Allah. Kar ka barin shi ya ɗauki wasu abubuwa da su shiga masa kwalwa kamar na camfi ko na wasu abubuwa. Za ku kamar wasa ko muna labarai ko muna surutai a gaban yara, suna ta naɗa ne kamar kaset. Abinda duk yaro ya fito yana yi, zaki ga tarihin gidansu ne yake maimaitawa. To a ɗan wannan lokacin zaka cusa masa imani cewa ya san cewa ubangijin nan guda ɗaya ne, sannan ya san aqidar sahiha, aqida ta gari, cewa abin idan ya kaza cewa zai yi shi ne tsakani da Allah madaukakin sarki, kuma zai san cewa Ubangiji yake yi wa. Kare yayi abu dan ganin idan mutane. Ka nuna masa godiya da kyautatawa da duk wani abu da zai taɓa zuciyarsa har cikin zuciyarsa, to yaron zai riƙa ɗauka a hankali a hankali a hankali. A lokacin da zaka yi, zaka kamar wasa. Idan ban manta kisa Sayyidina Umar lokacin da ya aura wa ɗansa yarinyar nan, me ainihin tarihin a taƙaice? Yarinyar ta zo tana cewa mahaifiyarta kar ta haɗa nono da ruwa. Sai take cewa ai Umar baya ganin mu, khalifa, tunda an san cewa shi yana tsawaf ne cikin al'umma, sai yana dubawa ya ga ya al'umma take rayuwa, wani ma bai san shi ba ne. Sai take ce mata fa in kana Umar la yarana fa inna rabba Umar yarana. Idan cewa Umar baya kallon mu, to ai ubangijin Umar yana kallon mu. Me yasa yarinyar tun karama kun ga akwai imani me a zuciyarta? Dan haka Sayyidina Abubakar ya kwaɗayin, Sayyidina Umar ya kwaɗayin aura wa ɗansa. Da ƙarshe wa suka samu a zuriyarta? Umar bin Abdulaziz, wanda ya zama shine khamis khulafa'ir rashidin. Ya zama duk wani abubuwa da khulafa'ir rashidin nan suka yi guda huɗu, yana da wannan kwatankwacin na adalci. Har sai da a lokacin sa zaka ga da macizai da dabbobi da mutane suna kiwo a guri ɗaya, ba mai taba kowa. Tsananin adalci ya wanzu a gwan ƙasa. Menene ya samu wannan turban? Saboda tun tana ƙarama an nuna mata cewa akwai ƙarfin imani a zuciyarta da kuma cewa akwai muraƙabar Allah Maɗaukakin sarki a tare da shi. To ka nuna wa yaro a wannan lokacin cewa duk abin da zai yi Allah yana kallon sa, kuma sannan Ubangiji maɗaukakin sarki shine ya cancanta a yi dan shi. Sannan ka nuna masa son sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman yanzu da rayuwar mu ta gurɓace da abubuwa daban da suka Jagula mana aƙida. To yaro ya tashi tun daga gidanka da aƙidarsa mai kyau. In ba haka ba, idan ya fita, ƙawaye ko kuma abokai za su ribace shi su nuna masa hanyar da babu imani a cikinta. Don haka a wannan shekaru ya kamata mu kalle su, mu sanya musu wannan tarbiyya a ciki. Sannan bayan wannan lokacin za mu ga cewa shi ita tarbiyyar yaro fitra ce. Mecece fitra? Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wani mamin maulidin, babu wani ɗa da za a haifa illa wa yulad alal fitra, za a haife shi ne akan mai fitra ta imani. Ko da ɗan ba yahude ne, ko da ɗan ba nasare ne, ko da ɗan wane ne ma, a musulminsa za a haife shi. Illa abawahu, sai dai iyayensa, yuwahidani, ko su mai da shi ba yahude ko ba majuse ko ba nasare. To ma'ana tun da yaron tun asali yana da wannan fitrar, to a wannan shekarun ya kamata a dasa masa fitrar imani da Allah a madaukakin sarki. Sannan kuma a nuna wa yaron san annabi da gaskiya, domin Allah madaukakin sarki ya cewa faqim wajhaka lid-din hanifa fitratallahi allati fatara an-nas alaiha la tabdila li khalqillah. Ita wannan fitra din ka tabbatar da ita, ka wanzar da ita a jikin wannan yaro kamar yadda Allah madaukakin sarki ya halicci abinsa. Abu na biyu, ka tarbiyyantar da shi halaye na gari. Tafiya kake, a zaune kake a gida, in ka ga buƙatar yin sadaka, ba wa yaron ya yi sadaka da kansa. Nuna wa yaron kyauta, nuna masa tausayi, nuna masa jin kai, nuna masa duba mara lafiya. Akwai wani abubuwa da aka fito da su na zamani na hanyoyin tarbiyya. In Almu'ashira za ta iya sanyawa a cikin program ɗinta wata ran. Na san tunda na gyaran al'umma ne, tana iya haɗa mana da yara. Akwai wani program da muke yi na yara, za ka samu yaran za a tafi da su asibiti a sa suna raba ruwa fiye wata ga marasa lafiya. So yaran da suke tashi akan wannan kokawa aikin alkhairi, da ga an kwashi 'yan shekara 7, 8, 9 har zuwa 10, za ku tafi da su a tafi sabil ruwa na fiye wata, za su je kan gado su yi laba su kahurin su gaida mara lafiya kuma su bashi wannan ruwan. To yaron da ya tashi a cikin irin wa'annan abubuwan, kuma sannan akan kwashe su a kai su gidan marayu. Ana da gidan marayu yanzu alhamdulillah a nan, wata ran za a iya ɗiban su a kai. Ko ke uwa sai ki duba wata rana, ko kuma idan aka yi hutu, ya zaki wa yaranki? Sai ku shirya dan barnamish, dan program, baya kallafa da yawa, kuɗin yan kurkura kawai zaki nema. Tsofaffin kayan ku da kuka cire, kayayyakin yara da aka cire, wayanda ake ganin in ma da hali za a dan ƙara da wasu abubuwa, sai a sai kuma biskit da alewa, sannan a tafi da ko ruwa ne, sai ki kai su wata rana kawai gidan marayu. Ke da kanki zaki koyar da su, zaki ɗabi'antar da su. Wa'annan fa ba iyaye, wasu tsintar su akai, wasu rasa iyayensu. To a wannan tun a nan kina sa wa yaro tausayi a cikin ransa. Zaki ji wata ran ya ce miki aiko wani a aji dan uwana baya da fensir ko baya da kaza, sai ki ɗauka ki ce tafi da shi ka bashi. Za ki ga yaro ya zo yana baki labarin kawaye, labarin abin tausayi. To wannan halayen da ke cusa masa tun a wannan shekara 7, insha Allah zai taso da su har zuwa 15. Idan ya kai 15 ya kai gaba, sai yana buƙatar mai nusarwa da ya yi daidai da bai yi daidai ba da shawarwari. To idan kika yi wannan program ɗin da su, kina nuna musu ke a karan kanki, ko da ba ƙungiya ce ɗauke su ba, sun kai ruwan sadaka asibiti, sun duba mara lafiya, a'a kun kin shirya su, sun kai a cikin yan uwa wata ke dan gazawa haka, an dan kai mata kyauta, wannan yaron zai ɗauki wannan abin, zai kasance masa a tarbiyyarsa, kuma zai kasance masa a cikin jinin jikinsa ba tare da kin sha wahala ba. A wannan ɓangaren halaye na gari kenan, kamar da Allah manzon Allah mai saki ya yabba manzon sallallahu alaihi wasallam, wa innaka ala khuluqin azim. Wato duk wasu halaye na kirki ki tarbiyyantar da yaron ki akai: haƙuri, kyauta, gaskiya, riƙon amana. Wani abu ne ya faru, canji ne ya rage muku, wani abu ya faru ba a yi daidai ba, sa yaron ki ce a wance ku ashe za ta ba mu canjin ₦10, sai ta ba mu ₦30, sa yaron ki bashi 20 din ya mayar. Za ki ga a rayuwarsa ko da wani guri ya je ya sayi ya aka bashi kuɗi ya faka, amana zai maida. Ke da kanki zaki wannan tarbiyya, ba ya bukatan makaranta. So da haka abubuwa da dama mu iyaye da iyaye maza muna bukatan irin wa'annan abubuwan, ba lokaci za a yi ta kawo irin su. Abu na uku, kula da tarbiyyarsa a jiki, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'minu qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Ba za mu ce mun wuce zamanin su ba, lokacin sahabbai an san suna yawan koyar da yaran su, kamar misalin me ake ce mishi da Hausa ne, arrami malam, koyan kwari da baka da wane ne haka ko a'a. In mu ba a wannan system ɗin muke na Larabawa, a system ɗin Bahaushe, ki nuna wa yaro juriya da karsashi, kar ya zama langabi ko da yaushe da an ake shi wash ya gaji ya. A'a, ki nuna masa, musamman ɗa namiji, dan koya masa abubuwan da zai riƙa ɗauka na ƙarfi wanda suka daidai ƙarfinsa. In mace ce, koya mata ayyuka da za ta yi na gida Da wane, dan duk yadda kike yin aiki, aiki tana kallon ki, in dai ba a sata ta yi ba, to ba zai zama ta ɗauki kuduwa a kai ba. Don haka ya kasance ɗa ne wanda yake yana da ɗaukan mas'uliya, tahammul mas'uliya, ya san ya jibanci al'amarin kansa. Ruwa ne babu, ya san ya ɗiba ko ya ɗebo. In namiji ne, ki sa akwai abubuwan da zai muku, ya zama dai mai ƙarfi, mai karsashi, kar ya kasance ɗan rakiya. Abu na huɗu, tarbiyyar da yaro akan kyawawan halaye. Kyawawan halaye sun dan fara magana su na haɗe su a nan gurin. Duk wani abu da zaki yi na ɓangaren da zaki sa yaron ki yayi abu mai kyau, sai ki nuna masa. Abin da baya da kyau, sai ki nuna masa, domin in bai tashi da wannan abin daga gida ba, a waje za a koya masa abubuwan da ba su kenan ba. Wani lokacin kuma yaro a wannan ɓangaren, musamman 7 zuwa 8, akwai yawan tambayoyi akan halaye. Zai ce, "Mama, na ga wane yana abu kaza." Sai ki ce, "A abu kaza ai baya da kyau, abu kaza kaza ne." Inda hali yanzu muna cikin system na aulama, na ci gaban rayuwa. Kina da dan wani dan katun na wasan yara wanda aka yi shi misali akan al'amana, aka yi shi akan a gaskiya, aka yi shi akan jin magana da bin iyaye. Misali irin dan makba za ki ga an kawo, mahaifiyarsa za ta fita, ta ja masa kunne, ta ce, "Wane, ka ji magana, kar ka fita, ka zauna a gida." Tana fita, yaron ya fita. Ana magana ne akan ƙarya. Da ya fita, yana zuwa ya gayyato abokansa, suka yi ƙwallo, suka fasa TV, suka fasa abubuwa. Tana dawowa ana tambaye sa, sai ya ƙarya, ya ce kaza, ai tsuntsu ne ya fita. To da irin wa'annan abubuwan, ƙarshe me ya ja masa? Sai take cewa, da ka bi wannan magana da aka gaya maka ta farko cewa kar ka fita, ka tsare kanka a gida, ka ji magana farko, da wa'annan abubuwan duk ba su faru ba. Abubuwa da dama za ki iya wa yaro misali. Sai kuma sannan a wannan gabar mu yi haƙuri a wajen tambaya, domin za ki ga mafi yawanci, ki gwada in kina da yaro ɗan shekara 7, 8, yana da yawan tambaya, amma akan halaye. Wane yayi kaza, shin kaza daidai ne? Sai ki ce, a'a, kaza ba daidai ba ne, kaza ne bai daidai ba. Kar mu gajiya. Ko in kina aiki, musamman mu mata akwai hasala wajen saboda gajiya ta aiki, kai ni ƙyale ni, a'a, tsaya ki bashi amsa. Domin idan kika rubuta wannan shekara 7 zuwa 15, in ba Allah ya baki sa'a kin samu tawfiki ba, kin riga kin rubuta tarbiyyar ki da hannunki. Za ki kai makaranta, amma tarbiyyar farko ke ce sukar manta da iyaye, tarbiyyar farko mu ne, har da iyaye maza. Abu na biyar shine baiwa yaro nagartaccen ilimi. A ɗabi'an mu babu wani ilimi da za mutum zai samu a rayuwa face ilimin addini. Duk ilimin da mutum zai samu a duniya, ilimin addini yana bayansa. Sai muka zo muka tsinkayi kanmu a wata irin rayuwa, muna bawa ilimin boko muhimmanci akan na addini. Ba laifi ba ne, Allah ya ce, "Wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik." Duka biyun muna so, muna son duniya, muna son lahira. Da duniya ce za mu nemo mai lahira, domin duniya aka fara kawo mu domin me mu karasa lahira. To amma in ke ga yadda muke wa makarantun boko, idan jakar makarantar boko ce ta fita daban da ta islamiyya, takalmin makaranta ya fita, komai naki ya fita, school fees za a biya fita islamiyya, amma islamiyya ƙarshe ana watan gaririya ko ai ta fama kafin a kawo kuɗin wata. Ba haka ba. Ko dai ki ba su fifiko, ki fifita na addinin akan na wannan, ko ki ba su tawazun. Menene tawazun? Kowanne ana buƙata, domin da bokon za mu shiga addinin, ko ba haka ba? Idan kai addinin zalla babu bokon, rayuwar ba za ta fi ba, inda a wace ba za a tafi da kai ba. To ka zama mai wayo, ko in ce ki zama mai wayo, ki zama kina da jajircewa, ko kana da jajircewa wajen bawa ɗanka ilimi na addini, ilimi nagartacce, wanda idan ya samu wannan ilimin, kakkace kuma ai na tura shi makaranta, ko ki ce ai na tura ta makaranta. A'a, da saura. Ke kina da kashi 75, makaranta tana da 25. Me yasa nace kashi 75? Ilimin da zaki bashi a gida, idan Allah ya hore miki ilimi, fara bashi naki tukunna, ko kuma idan ya je ya samo na makaranta, ki haɗa masa da naki na gida, domin ya fi kamar fahimtar naki akan na makaranta, saboda shi shine a gabanki. Ke kuma akwai targeting ɗin da kika yi. Misali yanzu a aji an ɗaga hannu, kai me kake so ka zama? Kai me kake so ka zama? Kai me kake so? Yana ɗaga hannu shi, ina son zama Umar bin Abdulaziz. Saboda me ya ce? Saboda na ga yanda aka yi kwatankwacin yanzu da ana fina-finai, yanda aka yi fina-finansa da yadda rayuwarsa take, ni haka kawai nake so. Wani ce, a ina son zama Yusuf alaihi salam. To kin ga wannan tarbiyyar da kika bashi a gida da tarihi da kissoshi ya sa wa ransa yana kwaɗan ya zama wannan. To idan ya zama da bokon yarin jayi ilimin addinin, to za a yi biyu babu, domin shi addinin, shi bokon taimakawa addinin zai tashi idan akwai shi. Amma in ya zama bokon ne shine zalla, me ya kunya taimakawa wani ɓangare, sai ya rusa rayuwar gabaki ɗaya, domin zai tashi bai san Allah ba, bai san tarbiyya, kuma ya riga ya kai munzalin da an kai 15 ɗin nan, ina za su tafi? Jami'a. Daga nan wani zai ga yayi sallama da abin da yayi wa karatun Alkur'ani, sai dai kuma wanda Allah ya so. Da an magana a ce ina da kwas kaza, da an magana a ce ina da kari uba, shi kenan rayuwar ta koma Ta me? Ta jami'a ko ta wani abu. To don haka mu kanmu daga kan bashi ilimi mai amfani wanda zai taimaka masa wajen me? Wajen samun rayuwar duniya da lahira. Abu na shida, sanin abokanan yaranka. Duk inda kika yi tarbiyya, idan baka san abokanan yaranka ba, rayuwa ta lalace. Muna da wani tsari wanda mafi yawancin al'umma mu, ko in ce ɓangaren mu, mun fi yin wannan, al'umma ta Bahaushe ko Hausa Fulani. Muna da bawa ƴaƴanmu lokacin hurumi ko kuma me ake cewa freedom yayi yawa, yanci yayi yawa. Yaro zai fita bai tambayi mahaifiya ba, zai fita bai tambayi mahaifi ba, ko ba haka ba? Baki san da wa yake tafiya ba, baki san da waye tafi ba. Sannan idan yana makaranta, dole sai kin bibiya su waye abokanansa. Yaro bari ne, baya da matsala, baya da nuku-nuku, baya da ɓoye-ɓoye, sai dai in ke ka sa shi a turba. Amma in kina hira da shi, ya abokinka wane, ya ƙauka, shi da kansa zai riƙa zayyana miki ƙawayensa da abokanansa, da har ma laifi idan sun yi, ba abin da ya damu yaro. To ta wannan hiran zaki gane su wane ne abokanansa, su waye ya kamata ɗanki ya yi tarayya da su. Idan kina gwada masa halaye na kirki, kina gwada masa irin mutane na kirki, zai ce kai aikowa ne, kamar kin koya masa ƙarya ba kyau, ko kuma yawan faɗin sirri ba kyau. Ka zo ko ina ka riƙa faɗin sirrinka, ce a ai mama ƙawata wance kullum ta zo sai ce ai mamata ta yi kaza, babanta ya yi kaza, a gidansa an yi kaza. Sai ki ce mata kin ga ku a nan bai da kyau ka zo ko ina ka riƙa faɗa sirrin gidanku, kana buɗe sirrin gidanku. Ita ma ba za ta yi ba, kuma sannan wanda yake za ta ga ashe ba daidai yake yi ba. To sannan akwai wasu abubuwa kuma da suke faruwa a cikin al'umma. Kamar misali, muna cikin community, yara sun taso sun wuce 8, 9, 10, ka san akwai samari, akwai matasa, akwai 'yan mata. Wannan ga yanayin shigarta, wannan ga yanayin shigarsa, wannan ga yanayin abokansa, kuma komai a fili yake. To za ka haddade wa abokananka, a 'ya'yanka, ka nuna musu cewa ga irin abokanan da ya kamata su yi mu'amala da su ko su yi tare da su, saboda bibinin abokai yana daga cikin babbar tarbiyya a rayuwa. Domin abin da ka shuka na shekara 10, abokan yaranka za su iya rushe shi na gaba ɗaya. Sai ki ji an ce a ai wallahi yaron nan ni na san shi yaron kirki ne, baya da fitina, amma wai sai aka kama su a lokaci kaza sun yi kaza. To ki tambayi kissarsa, zai ce abokina wane, saboda mai ke baki damu ba, da korau yake tare, da lado yake tare, da waye yake tare, ba abin da ya dame ki, da kowa ma ya je ya tare. A'a, sai an kiyaye ka'ida, ka san waye abokan ƴaƴan, ko da abokanan kuma a cikin dangi ne. Dan mukan yi kuskure, a'a dan yata ne, dan kanwata ne. A'a, ka yi ƙoƙari ka zama mai gyara, ka gyara nakan kuma ka gyara na wani. Ki ƙoƙari ki gyara dan uwan naki, amma ba dan kasancewa wannan yana dangi ba za ki hana shi tarayya da wannan da wannan da ba dangi. A'a, duk ɗaya ne. Kokarin mu shine a yi tarbiyya, a gyara ga baki ɗaya. Abu na gama tarbiyya ko na kusa gamawa? Dan gaskiya mai jawabi ya tsorata ni. Sanin abokanan yara. Ga takunan gata. Ok, an gama darasi na biyu. Eh to darasi a takardar ku takaitacciya ya kare, ni ina da na 8 da na 9 da na 10. To bari in shiga darasi na biyu. Akwai saura? To ai an bani abin ne a gurguje, an kuma bani tsoro, ina zuwa aka ce min saura minti 5 za a gaya min. Na'am. Duk wannan bayan da ne? A to alhamdulillah akwai sauran romo kenan. To bari mu ci gaba. To abu na bakwai shine idan kana da yaro to ka zama abokinsa. Tunda mun ce daga shekara 8, yanzu bayan da ne mafi yawancinsa shekara 8 ne, shekara 9, shekara 10. Daga shekara 10 za ka lura akwai wasu, wala ba ku samu a nan ba, malam ne ya ce a matsa takarda, na ga suna ta duddubawa. Kai ka ce a matsa takarda. Daga shekara 10 za ka samu wani canji a jikin yaro, canji sawa'un canji na jikinsa da kuma canji na hankali da canji na tunani. Duk wanda yake da yaro inda ya kai shekara 10, a wannan lokacin zai ga canje-canje suna faruwa. Yaron zai fara ɗaukan menene alƙiblarsa, me yake so ya zama. Wani za ka same shi a daidai lokacin yana ɗan shiru-shiru, wani lokacin kuma wani za ka same shi akwai faɗa, musamman gidan masu barkono ne, akwai faɗa, abu kaɗan zai make na ƙasa, saboda shi yanzu yana jin me ya fara girma.
Wanda Tura suke ce mishi adolescent, ko kuma in ce Balarabe ya ce masa murahaka, amma dai ban sani ko malamai sun ittifaki da ni, ina ga a musulunci ba mu da wannan murahaka din. Idan da muna da murahaka, da duk su Salman al-Farisi, su Usama, wanda suke shabab ne, matasa ne da suka zo suka yi riƙe gwaraza shekara 12, 13, 14, suka kai 15. Abdullahi bin Abbas tun yana ɗan ƙarami yake a hijir na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu ga duk sun tashi cikin salama, babu gagara, duk da je akwai tarbiyya ta annabta. To mu ma idan mun bi a hankali za mu yi achieving din wannan goal din, za mu samu wannan roman tarbiyya a wannan lokacin. A daidai lokacin wannan canjin, ke me ake so ki ke uwa? Duk da uba ma akwai shi a ciki, amma ana so ne ki yi abokantaka, musamman idan mace ce, za ki sahibance ta a gurin, za ki ƙawance ta a gurin. Tsanani a lokacin baya amfani, sabida me? Man shaddal qawm nafar al qawm. Duk sanda ka takura mutane, to za su taru su yi maka me? Za su yi maka bore. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi da'awarsa a hankali a hankali, to a komai ma haka ake so mu bi a sassauci a sassauci. Dan lokacin da yake tambayar Mu'az, yake cewa ya je ya haɗa mutanensa, da ya koma sun yi sallar la'asar da sallar azhar, ya ce ya karanta musu Bakara da Ali Imran. Ya ce a'a, ka sassauta musu, ka sassauta musu, domin duk mutumin da ya matsa mutane ya tsananta musu, za su watse su bashi. To a lokacin da ke kuma kina buƙatar ɗa shekara 7 zuwa 15, sai kika zama mai tsanani, to shi kenan za ki ba wa gari sadaka, yan gari za su karɓa. Za ki ga a gida lafiyarsa ƙalau, zai fara shiru-shiru. 10, 11 za su fara shiru-shiru, za su fara manyance, suna ɗan dukan na ƙasar su, amma baki san me suke aikatawa waje ba. Zai fara ɓoye halayensa, saboda ya san da ya ce kula ne za ki ce cas. Musamman mu iyaye maza, yawanci ba zama suke ba, sun fita. Amma idan ya zama akwai takura, akwai yawan bari-bari, akwai yawan faɗa, to sai ya fara ɓoye halayensa daga shekara 10. Shi kenan kun yi ban kwana. Wannan shekara 15 ɗin a waje zai ƙarasa ta. Idan a secondary school ne aka kai shi dai ne, idan boarding ne, idan cikin al'umma ne, a nan zai ƙarasa ta a cikuikuye, a ɓoye, ba za ki taɓa sanin halin da yake ciki ba. Ba za ta fasu ba sai a shekara nawa? Sai a shekara 18. Ki duba min shekara nawa ne tsakaninku: 10, 11, 12, 13, 14, shekara 5 ana ƙulla abu, ai ko an yi nisa a ciki, har an yi digiri a ciki. To wannan gabar ita ce gaba mafi tsoro, tunda mun ce 7 yara ne, muna tura nuna musu sauƙin rayuwa da aminci da amana da gaskiya da aƙida duka. To amma ba mu kai gaba 15 ba sai muka zo 10. Lokacin wasu masu girman jiki ne, jikinsu ya kawo, sun yi girma. So sai ya zama na ke da su sai ku fara turka-turka da kaza yayi ba haka. A'a, har yanzu karki manta yaro ne ko yarinya ce, ba za ta fita daga hannunki ba ta zama rashi ɗin nan sai ta kai wannan shekaru na albluk da ake cewa. To kafin ta zama shine illar. Daga wannan 10n ta fara tunanin ita ma ya za ta yi tata rayuwar. Sannan ga mu kuma a wata rayuwa mai haɗari. A daidai 10n nan, 11 za ki same ta tana da ƙawaye, kuma ƙawayen ta Allah suna ma da wayoyi. Za ki ga yadda suka san kan waya, ke kanki baki sani ba a wannan zamanin. Baki san me suke kallo ba, baki san me suke tattaunawa ba, baki san me ƙawarta take gaya miki ba. Amma za ki same ta a shiru a tarbiyyar nan da kika yi daga 7 zuwa 11, ita za ki samu a cikin gidanki fa. Amma idan ta fita ta je makaranta ko ta je wani guri ko ta je biki guda, wata ce daban, za ta zama mai menene? Mai shaksiya biyu. Don haka a nan sai mun kiyaye sosai matuƙa. Me ya kamata mu yi shine a nan nasiha tana da matuƙar muhimmanci. Nasiha abu na ɗaya shine tana da matuƙar muhimmanci. Abu na biyu shine ja a jiki. Menene ja a jiki? Uwa ce ke, mahaifiya ce ke, sai kuma kika dawo zaki role ɗin ƙawa. Amma in kika bari kina da ƙawar uwarki, ai ƴarki tana da ƙawar da tafi ki, to akwai matsala. Domin duk wata damuwa ta ko ta gidansu za ta koma ta gaya wa ƙawarta. Waye zai bata shawara? Ƙawar ce za ta bata shawara. Amma ya hankalinsu yake? Hankalinsu ɗaya, sun kusan hankalinsu daidai da juna, duka na yara ne. Ba lallai su kalli halli mai kyau ba. Amma idan Allah ya baka sa'a, ya baka ɗa na gari kuma mai tarbiyya, dan wani abun akwai taufiki na Ubangiji, za ki ga cewa yana da tunani, yana da dogon tunani. To a nan abin da ake so shine wadatar da yarinyar nan ko yaron nan abin da yake buƙata daga gida. Wadatar da yaron nan ko yarinyar nan shine abu na uku, abin da yake buƙata daga gida. Kar ya fara tunaninsa a wani guri. Akwai abubuwan da za ki ga a wannan shekarun nasu suna buƙata ko suna nema. Ke kanki da tarbiyyar ki ta addini za ki kalla abu kaza ba haram ba ne.
Za ki tsaya a tsakiya. Khairul umur awsataha, mu kan mu ummatan wasatan ne. Ki tsaya a tsakiya, ki bashi abin da ya halatta, ki bata abin da ya halatta, abin da take buƙata, saboda kuskure kar ta nema a wani guri. An san illa shi da faɗaɗa zami ba, kar ta je ta nema a wani guri. Shine abu na uku. Abu na huɗu shine kuma bibiyar rekod ɗinta da yanayin karatunta. Don kun san akwai lokacin da za a samu wannan ya faru ne, na gani da idona. A daidai wannan shekarun za ka samu a jakokin islamiyoyinsu ko na boko babu komai sai littattafan karance-karance na Hausa ko littattafan kissoshi da wanda ake yayi a zamani. Kin ga ma'ana a lokacin tana makaranta, a lokacin yana makaranta, amma baka san me yake yi ba. Sannan a daidai wannan gabar 11, 12, 13 za ka same su kamar da la'asar sun tafi makaranta, amma ba su shiga cikin makarantar ba. Maza suna tare da kilik ɗinsu mutane. Akwai yaran da ne muƙaƙaba wannan ɗinsu har muka je ƙarshe wajen mutum biyar. A daidai wannan lokacin idan la'asar ta yi da uniform ɗinsu da komi za su zo makaranta. Amma idan suka tafi ba makaranta suka yi ba za su yi haka. Za ki same su a can jikin katanga da su da wasu yaran da ba su da uniform. Kin ga ma'ana abokanansu ne na cikin gari. Mafi yawancinsu baka san me suke yi ba. To tsautsayi dai ko in ce bin diddigi, tunda supervising ne. Ranan na ce bari dai in ga me ake yi. Na fita normal, na canza shiga, na fita, na sauka a ƙasa ina tafiya. Har na ƙarasa bakin gefen katanga, tunda hanya ce kowa zai wuce, ko baya da yaron zai ganni ya ce wai ya sani, ba wanda ya sani cikin su. Zan wuce, wallahi abin takaici, yaran da suke ba uniform a jikinsu da kararen sigari a hannunsu. Sannan su kuma yaran da suke da uniform a hannun suna zaune, su ne a zaune akan dakali. Su wa'annan yaran suna dan askin kan yaran ma in kika lura za ka yi mamaki. Kuma dukansu ɗayan ne kawai ya haura 13 da wani abu, amma ba wanda ya kai 14. Daga mai 11 nan da ce muku an shiga 10, 12, haka ranjin shekarunsu yake. Su na tsayen suna tare da na zaunan, idan ya yi sai ya miƙa wa ɗayan. Wannan shi kenan abin da ka gani karanta ba. Kenan wannan kwanakin da muke monitoring da suke tafiya me suke yi, sannan da suke zagayawa baya suke, sannan su malaman sun san cewa wannan yaron ya zo yau ya fito ya taho makaranta. To daga nan ana sa uniform kenan. To wata ran kuma sai a daina. Sai muka gama kes ɗin 'ya'ya maza, sai muka ce bari mu gwada mata. Da aka zo mata an zazzauna a islamiyya, malami yana karatu zai ɗauko littafi, yara kowace yarinya da littafinta. Amma wallahi in ka buɗe tsakiyar littafin akwai wasu littattafai da ake cewa sunayensu ma suna nan, ko so ƙauna ko wacece wacece, oh dai wayannan dai littattafan ai ba daina buga su ba har yanzu ko kafa in yi magana da marubutan Hausa yanzu in doki ganga. To suna ciki a tsakiyar littafin, wallahi su suke karanta. Shi ko malamin Qur'ani ya dage yana ta ya sami Allah yana ta famar rera karatu. Wasu yi haka. Su wayannan fi'a din kenan masu littafi. Su kuma wayannan fi'a din sun kai su biyar, kowace tana da waya. To amma ba laifin malamin makaranta ba ne wannan, laifin iyayenmu ne. Wace yarinya ce yar shekara 10, wace yarinya ce yar shekara 1, ai shekara 11, 12 da zaki ɗauki waya ki bata? Ita dai ba jami'a ta je bare ki ce za ta yi assignment. In ma jami'a ta je ajin ta nawa? To kun ga mu kenan mu da kan muke kawo me? Muke kawo fasadi ga 'ya'yanmu da sunan me? Da sunan su. To don haka kamar yadda duniya take cewa ka so naka, duniya ta kishi, ka kishi duniya me? Ta so shi. To wannan ɗan ƙaramin misali ne kawai da zan iya bayarwa, shi ma da na gani kuma mun yi amfani da shi kuma gani. To ina ga dubunnan da ba mu sani ba. Da haka wannan shekarun da suke da kan 10 ɗin zuwa mu kai 15 sun fi kowanne matuƙar wahala, sun fi tsanani. Shi yasa suka ce mishi murahaka. Duk da malaman tarbiyya sun tattauna akai, wasu na gan cewa babu ita ko akwai. To mu yadda ma akwai ta ko mu yadda babu ita, amma mun san shekaru ne masu tsananin wahala. Tsawonta ya kawo nawa. Idan namiji ne shi ma yana ganin tsawonsa yaran kwafa. To wa'annan abubuwan tunda aka ce yaro dole akwai yarintar. To mu kuma kuskuren da muke gani, muna ganin har yanzu ai sun girma. Idan suka yi abu sai mai fushi, sai rai ya ɓaci, sai ka fara faɗa da faɗace kala-kala, wanda kuma ba zai kawo maka hanyar gyara ba. Shi kuma a lokacin tunda yana jin wannan canje-canjen a jikin shi da neman tashi da neman girma, ya kawo lokacinsa, munzalinsa ya yi, sai ya ji cewa dan me za a takura masa.
Sai ya fara ɗan nisanta gida kaɗan kaɗan. Ke kuma a lokacin sai ki fara ɗan jin daɗi. Idan namiji ne, ai wane wallahi in baya nan gidan nan shiru, ko ya tafi gidan wata yar babansa ko kanwar babansa ki fatali da shi, haka ma ke jin daɗi. Domin idan yana nan ya ringa faɗa da yan uwansa kenan, ko ya daki wancan. To a nan babban kuskuren yake faruwa. Sai ki ji an ce ai wane ba haka ya tashi ba, lokaci ɗaya canza. Ke kika canza abinki, domin kina ganin ya kawo girman da ba za ki biye shi ba. Har yanzu ɗan shekara 15 yana nan a tafin hannunmu, har yanzu ɗan shekara 15 yana nan a cikin tafin hannunmu. Tarbiyyar nan ban gama ta, ban aje ta ba. Kuma sannan mun riga mun san cewa duk abin da Allah Ubangiji maɗaukin sarki ya baka, ya ce gashi nan ya baka, to ka sai ya tambaye ka. Shi yasa da aka ce kullukum mas'ulun, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Daga ciki in ka jero mace ita ce gaba ɗaya ma ina ga mai kiwon na akwai babu wadda ta kai ta kiwo. Tana kiwon mijin, tana kiwon 'ya'yan, tana kiwon makota, tana kiwon 'yan uwanta, tana kiwon 'yan uwansa. Kenan ashe duk da an ce na ƙasa ta aqal wa dinin, ana ganin raunin na mata, amma fa aikin su yana da yawa. Amma ba za ka san aikin su yana da yawa ba sai in kin yarda aikin ki yana da yawa. Idan kin yarda din ke mai raunin ce, ba za ki iya aiwatar da wannan aikin ba, to gurɓacewa za mu ga gurɓacewa tarbiyya yawanci tana hannun iyayenmu mata. Dan wani lokacin za ka ga uban wani lokacin da tsanani ya taso yana neman ya gyara, sai kuma a samu baraka ta uwar. Idan ya yi laifi ba za ki faɗa ba, shi kuma lokacin ba zai bincika ba, musamman a wannan shekarun. Idan yaron ya kawo wata matsala ba za ki ƙoƙari me ki faɗa ba, za ki ɓoye, saboda me? Wani lokacin namiji da zafi, kila garin duka zai karya ɗan. To amma ƙarshe ba za a haifi me ba, ba za a haifi ɗa mai ido ba. To ina ga zan tsaya akan wannan in shiga darasi na biyu. Darasin da aka bani na biyu shine aka ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, aya ta farko kenan. Sai akwai walahunna mithl alladhi alaihinna. Wannan takardar nan taku tana ruɗa ku ne, da kun riƙe abuku ne. Darasi na biyu. Ba mai karamta su sai me? Sai karamtaccen mutum. Ba mai wulaƙanta su sai me? Sai wulakantaccen mutum, da dai sauransu a ciki. A wannan aya abin take buƙata take magana akai shine Allah madaukakin sarki ya umarci mazaje su yi mu'ashara, su yi zamantakewar aure bil ma'rufi, da abin da yake da gwargwado na sani. Don haka abin da yake da gwargwado na ka'idojin aure, gaba ɗaya ka'idojin aure sun tattaru akan me? Akan wa'ashiruhunna bil ma'ruf. To amma sai muka ga aya ta zo wala hunna mithlul ladhi a alaihinna wa walil rijali alaihinna daraja. Wato aya da ta zo sai ta zama na ba a kyala matan su kaɗai ba, ba a ba su gatan su kaɗai ba. Idan an baki gatar, an miki abin da aka miki, to ka a manta su ma kuma ga mazan. To amma abu na farko a nan shine me ya cancanta wa namiji ya yi a wajen mu'ashara ga matarsa? Ita mata dai an riga an san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa an halicce ta min dul'ir rajul, wato daga ƙashi na haƙarƙarin. Yawwa, idan ta zo misali ka zo ka ce da ƙarfin tsiya sai ka miƙar da ita, ƙashi ne ɗan lauyayye ba ya da ƙwari, me zai faru? Karyewa ya zai, ko ba haka ba? To idan muka ɗauki tarbiyyantarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muka kalli wasiyoyin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wani amana a wajen fassarar wannan aya, za mu ga cewa gaba ɗaya auren raki da sun zauna lafiya, da ba a samu matsaloli a ciki ba. Daga ciki faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa istausu bin nisa'i khairan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi mana wasiya da mu riƙi alkhairi ga mata. Sannan ƙa'idojin wa ashiruhunna shine na farko mutum ya zama shine mafi alkhairi ga iyalansa. Abu na farko shine akwai mulatafa, tausasawa. Duk wanda ka ce zo mu zauna, to zo mu saba ake kiransa, in ji Bahaushe. To amma wannan sai mu ɗauke ta akasi. Duk lokacin da ka ga mace ka auro ta, kuma auren macen nan kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa tazawwajul wadud al walud fa inni mukathirun bikum al umam yawm al qiyamah. An yi auren ne ba dan gomi ba, domin a samu zuriya, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya alfahari da ita. Kenan turba gidan aure tana zama ne a mu'ashara mai kyau. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairukum khairukum li ahli, mafi alkhairin ku wanda yafi kowa Alkhairi ga ahalinsa. Za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan muka kalli yanda ya rayu da shi da Sayyida Khadija, Allah ya kara mata yadda, za mu ga cewa a nan ayar wa ashiruhunna ba abin da bata bari ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu a gidan aurensa, kuma sannan duk abin da ya faru gidan manzon Allah ana ba mu shi ne a matsayin me? A matsayin tarihi, a matsayin wa'azi, mu yi koyi da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana girmama kawayen Sayyida Khadija har bayan rasuwarta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an tambaya Aisha ya yake a cikin matayensa, ya yake a cikin gidansa, ta ce mutum ne mai hidimar iyalinsa, sai dai in lokacin sallah yayi ya tashi yayi, bai taba dukan wani bawa a gidansa ba, kuma sannan yana hidimtawa ahalin gidansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har tufafinsa yakan dinke. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk wani maukifi da ya zo na mace, an san hankalin mace da namiji ba ɗaya ba ne, manzon Allah yana iya ƙoƙari da shi. Za ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin kissa ya karama, Aisha Allah ya kara mata yadda, aka kawo abinci. Safiya a tarihi ko a yadda aka faɗa ta fi kowa iya abinci. Idan ta yi abinci akwai daɗi, ko kuma an san mu akwai kishi, sai dai a hankali. Allah ya mana ya sassauta mana shi, halitta ce. Da aka kawo abinci yana gidan Aisha, ba laifi ba ne an kawo abinci, amma da abin ya motsa sai Aisha Allah ya kara mata yadda ta kabar da me, da tangaran din abincin ne ko kwano ne ko menene, abinci ya kife, kwanoni suka falallake. Amma mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo bai yi tsawa ba, bai yi hantara ba, bai ban san dai cikin su malam ya za a yi ba, kada a ce mai kifar da buta sha tafi. To manzon Allah qama yulamlim, ya riƙa tattare kwanan, ya ce al'ina bil ina, sai ta ba biya ta kwanan ta, bai dai shi a biya abinci ba, amma ya ce al'ina bil ina. To daga cikin wa'annan za a ga husnul uslub na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo ya samu Aisha Allah ya kara mata yadda, da ita da Hafsa suna zaune, kowa ya riga ya san cewa Aisha Allah ya kara mata yadda ta kasance mafi soyuwa a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma yanda ya rayu da su matan gabaki ɗaya, zaka ga akwai adalci a ciki. Domin akwai sahabin da yake kullum ya ga manzon Allah, manzon Allah sai ya masa murmushi. Sai sahabin ya fara rayawa a zuciyarsa, anya manzon Allah bai fi son shi akan kowa ba, sai ɗabi'an manzon Allah ce. Amma shi kuma dama murmushi yana janyo soyayya. Ranar sahabin sai ya ce bari dai in tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ayyun nasu ahabba ilai. Yana zuwa sai yake tambaya, sai ya ce ya rasulullah, ayyun nasu ahabba ilai, wa ka fi so ne a rayuwarka? Sai ya ce Aisha. Sai mutumin ya ɗan ji, to in ya tambaye shi bayan Aisha ya sako ai sai shi ya ce sun man, ya ce sun abuha, shi kenan. To da a wannan abin za ka ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsananin mu'ashara ce mai kyau ya kasance na haka, amma ba zai sanya kuma idan wani abu ya faru bai bi su da mulatafa. A cikin misali shine lokacin da Aisha da Hafsa suka zauna, suna zaune suna magana, sai ga Sauda Allah ya kara mata yadda, an san ita ta manyanta a lokacin, an aure ta tare da Aisha Allah ya kara mata yadda, amma ta manyanta, ta shigo har ta ɗauki kwanakinta ma ta bawa Aisha, saboda tana ganin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke da Aisha. Sai ta zo ta yi kwalliya, ta sa wani mayafi da ake ce mishi burdatul Yaman, kana ganin ta kasan ta yi kyau. To abu namu na mata, da Aisha Allah ya kara mata da Hafsa suka kalle ta suka ce kai, irin wannan caba ado ta da kwalliya, ai manzon Allah yana ganin ta za ta burge shi. Sai suka ce la afsadanna, sai mun bata ta. Ta taho tana zuwa da kun san Allah sa dai ba tsoho a nan, kun san yanayin tsoho, sai kawai ta fara tambaye su me ya hasala, sai suka ce kharajar dajjal, ai dujal ya fito. Nan da nan ta rikice, ta ce to ma za ba'ad, me za mu nan? Sai suka nuna mata wani dan wani gidaje kala kala na akwai gida daki, yanzu dai ba a samu, amma da kakanninmu suna dakuna da ba a amfani da shi, ana zuba kara da yayi da yana haka ba ma amfani. Suka ce mata ai iktabi'i hunaka, ce ki can ki ɓoye. Da wannan kwalliyar ta kawai sai ta fada cikin gidan yana, ta tsugunna ta takura. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo, yana shigowa ya ga da Aisha da Hafsa suna ta dariya, sai yake tambayar su, sai ba su yi masa magana ba dai suna ta dariya. Fa au amata ilai, sai suka yi masa ishara ya zuwa wannan ɗakin. Sai manzon Allah ya je ya leƙa, sai ya ga Sauda ta cikunkume a ciki, yana ce mata ma za hasa, ta ce kharajar dajjal. Manzon Allah ya yi dariya ya ce ma kharajar dajjal walakinahu sayakhruj, dajjal bai fito ba amma zai fito. To irin wannan za ku ga, ina ga inda mu ne zai fara Ba na son zancen manzon Allah sana ya tafi da su, ya ringa dariya yana murmushi, ya ji daɗin abin da suka ji da dai ga abin da suka yi. Amma me yawa Sauda? Ya fito da ita da kansa, shine ya kakkaɓe mata wannan yanar da kansa. Fiyayyen halitta shi yake kakkaɓe mata yanar, ya gyara ta, ya goge mata tas, yana murmushi yana cewa antuma ma kharaja Dajjal walakinahu sayakhruj. To me yafi irin wannan daɗi a cikin rayuwar aure? Kun ga akwai ɗan ƙaramin abu da za a yi, wata ma in ta tashi wasa ne za ta yi, ba wani abu, sai ka ji ya ja ya murja gashin baki, ke bana son wasan banza. A'a, ai rayuwar ta raha ce, ta sauƙi ce. Idan da kunci ba za a rayu daɗi ba, ko ba haka ba? In ka fita baka samo ba, rayuwar ta yi kunci, dawo gida ku yi raha ku yi dariya, wallahi za ku manta ya tulumbu yake matsar mutane, duk ba za ku ji wannan zafin ba. Amma idan ya kasance za mu tafi ne a yanda muka taso da shi, da zafi da al'ada da wane ne, to rayuwar babu inda za ta. Da haka wa ashiruhunna bil ma'ruf yana cikin cewa a zauna da su, a yi dariya da su, a yi wasanni. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance sai ya ce da Aisha, Allah ya kara mata yadda, yau a zo kawai a yi tsere. Idan aka fella, Aisha Allah ya kara mata yadda sai ta wuce, tuni za ta ban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a baya. Shikenan yau da gobe Aisha Allah ya kara mata yadda ta fara manyanta, ta fara girma. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa, dan wata ran manzon Allah shi da kansa baya so ya ruga, bai son ya tafi saboda mai ta wuce. Sai yake cewa to a zo a yi. Sai manzon Allah ya wuce ta, sai yake mata dariya ya ce to yanzu kitse ya fara zama a jikinki. To wa gaya min waye zai wasan tsere bayan ɗaura auren nan cikin ku? A'a, sai dai su rijista wajen malam domin mu gane su waye cikin su za a samu. Amma to kun ga duk irin wannan abin ya kawo raha da jin daɗi tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Aisha. Manzon Allah sai ya kasance da safe kullum sai ya zagaya su ya ce salamu alaikum. Ba irin al'adar mu ba, in kana ɗakin waccan magana ma ba za ta haɗa ku ba, kuna yin magana sai ki fara kumbure kumbure. Ha, wa ashiruhunna bil ma'ruf, an bashi yancin ya zo ya ɗaga labule ya shiga a gaisa. A lokacin Zainab Allah ya ƙara mata yadda take me take lasa masa zuma, shi yasa yake makara. A je a duba ayatul tahrim, ba tafsiri na zoyi ba, za a samu wannan kissa a ciki. Sai da Aisha da Hafsa su ma suka sake hada kilik din nasu, yana makara a ɗakin ta saboda me suka ce zuman nan da take bashi ita take sa shi ciwon ciki da maki irin da mata. To dan haka wannan wa ashiruhunnan tana da faɗi. Malam ban yi wa ashiruhunna ba, ka ce min saura minti 5, mu je zuwa ɗan kaɗan zan ƙara. To da duk irin wa'annan abubuwan za mu ga akwai lokacin da ake ta jin hayaniya, ana ɗan bubbuga wannan mai sunan shi a wajen mu dai kamar mu ce ƙwarya, abubuwan kiɗe-kiɗe da ba na haram ba. ‘Yan mata ne suke wasa, mutan Yaman sun iya wasa. Sai Aisha radiyallahu anha take cewa aiko tana so ta gani. Sai manzon Allah ya ce ta zo ta taka kafaɗarsa, ta ɗaga jikin bango ta leƙa ta riƙa gani. Haka manzon Allah ya aje masa kafaɗarsa, kuna ji dai ko, har ta leƙa ta gama kallo. Manzon Allah ya ce kin gama? Ta ce ya sauke ta. To ke ko ina jin wata rana dan ba su kurin ma bayan sa ba za a ɗora kai ki ƙofar guga ba, ki je ki ziyara ki dawo, sai a ce miki ma kila babu mai. To lutfan lutfan ya jama'a, dole sai da irin wa'annan abubuwan shine auren zai danko, zai yi kwari. Sai ku kai shekara 80 kina rankwasa yana rankwasawa, kina riƙe masa sanda, amma rayuwar ku lafiya lau. Kuma za ki ji wani ya ce kai ai wance da wani ba su taɓa faɗa ba, ana saɓani za a yi, amma an riƙe me wa ƙa'idar wa ashiruhunna bil ma'ruf. To malam dai baka kan ga adalci ba, domin namu nake ta faɗa, kaga ban zo wa alaihin na daraja ba, kuma ka ce min saura minti 5, amma dai ga yana a rubuce, amma na san bayani ya fi rubutu yawa, tunda an takura an ce mu rubuta a wannan, to dama shine amfanin bayanin. To abubuwa da dama suna cikin wa ashiruhunna bil ma'ruf. Za mu ga sannan kuma daga cikin wa ashiruhunna bil ma'ruf, ka kasance mai yawan kwalliya. Al'ada sai kaga an zo ana biki ko ana menene, amarya ta ci kwalliya, duk da dai yanzu an waye an gudan mana kwalliya, amma wata in aka nuna mata aka ce wancan mijinta ne, sai da ƙirƙila zaka yadda ka ce eh da gaske mijinta ne. Matar daban, mijin daban. Kar mu manta Ibn Abbas yana cewa inni atazayyan limra'ati kama uhibbu an tatazayyana li. Ibn Abbas ya ce ina yin kwalliya, ya kai matuƙa wajen kwalliya kamar yadda yake so ya ganta ita ma ta yi kwalliya. Kar ka yi tunanin yau ai saboda ɗaurin aure zan a sa babbar riga mai kyau ko jamfa da wando. A'a, saboda ai yau matan nan tawa ta tafi ba tsari ba ta dawo ba. A'a, jibiya ta je za ta dawo, ta zo ta tara kai wani kwalliya kamar wanda za a ɗaura wa aure. Kai ma kai mata kwalliya kamar me, kamar yadda take maka kwalliya. Yana daga cikin wannan shi ma wa ashiruhunna bil ma'ruf. Sannan wa ashiruhunna bil ma'ruf tana ɗaukan abubuwa da dama. Daga cikin hadisin za mu ga cewa akwai hadisin da Aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ake ce ma haqqu zawja ta hadina alai, sai ya ce ay yut'imuha idza ta'ima wa yaksuha idza, a wani hadisin ya ciyar da ita idan ya ci, ya kuma tufatar da ita idan ya tufa. Kada a riƙa tarewa indomi da indomi joint, yanzu ana fama da matsi, mata tana can tana cin wake da shinkafa. A'a, in ka ci mai kyau, a ciyar da ita mai kyau. Ku zo ku ci mai kyan nan, kuna raha kuna dariya a gida, shine yake cikin wa'ashiruhunna bil ma'ruf. Kaka zama ci maka daban, ci mata daban, tufafinka daban, tufafinta daban. Ka yi iya daidai gwargwado. Ke kuma dama kin san cewa banda bani bani da ma fauka tsaka, duk da dai ba a wajen muke ba. Daga ciki abin da takaddun na wasu ke cewa, duk da suna wajen ku, mu tafi a gurguje in ɗauki yanki na ƙarshe. Hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ammatun lahu atat fi hajatin fa'arifat faragat min haja fa qala laha azati ba'alin anti. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ta zo wajen shi ta gama abin da ke cewa kina da aure? Take cewa tana da aure. Sai ya ce to ki kalli ina aljanna ki take a tare da shi. Ma'ana tunda an faɗi wa ashiruhunna da duk abubuwan da za su yi mana, to su ma suna da wata daraja a kanmu, suna da wasu haƙoƙi a kanmu. Na farko akwai biyayya, akwai ɗa'a akan abin da bai saba wa Allah da manzansa ba. Biyayya ga miji wajibi ce, domin biyayya ita kadai ta isa ta gyara zaman aure. Amma idan ya zama akwai mukhalafa, akwai saɓani, akwai jin ni wata ce, akwai jin cewa babu shugaba, to za ku ga rayuwar ba za ta je ko ina ba. Domin ko tafiya za mu yi aka ce a samu shugaba a cikin wanda zai ce yi na yi, bari na bari. To ki zama cewa ke kin san cewa kina karkashi, aljanna ki tana ƙarƙashin sa. Dan haka shi yasa bayan an gama gaya mana abubuwan da za mu yi musu na da za su yi mana wa ashiruhunna bil ma'ruf, sai aka juya kuma aka ce su ma alaihinna daraja wa rijali alaihinna daraja. Suna da wata daraja na haƙoƙi da zaki biya haƙƙin mijinki. Haƙoƙin miji da haƙoƙin mata darussa ne na kansu, kuma maudu'i ne na kansu da ake gabatar da lakca a kansu. Sannan bayan nan idan muka duba cewa za mu ga akwai hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yanbaghi lirrajuli an yakuna fi ahlihi mithl as-sabi. Wannan ya koma cikin wa'ashiruhunna. Ana son namiji ya kasance a cikin iyalansa kaman yaro. Menene kaman yaro? Ya zama mai sauƙi, kai ya zama fazzan ghalizan, mai tsanani, mai tsanantawa. To wannan sauyin da zai yi shine zai ba da ikon kuma a biya maka haƙƙinka na wajen me? A biya maka haƙƙinka na wajen gabaki ɗaya. Domin me? Rayuwar ai siyasa ce. Idan har za ki ga cewa kin biya, ana biya, ana tausasa maka, akwai fuska a ciki, to duk abin da kace ta yi za ta yi. Domin ita mace tana da sauƙin juyawa. Amma idan ya kasance a cikin tsanani ne, kamar yadda aka ce za a miƙar da ita sai a karya ta, to daga nan kuma sai a ɓalla ta a huta. Amma idan ya kasance kana bin ta da lalama, kana bin tsarin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da darussan da aka mana da koyo da za mu yi, to za mu ga cewa shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da haka ya tarbiyyanta da gidanta kuma ta kwaranyo mana akan al'umma. To za mu ga wannan shi zai ba wa cewa matan suna biya wa mazajen su haƙoƙin su baki ɗaya. Ana ciccin kunu, ana tashin hankali, wata ran ma tukunyar ba za a ɗora ba. Amma idan akwai zaman lafiya, sai ka ga kila ma a cefanen da ka bayar har an maka gyara a kai, kuma Allah Allah ake ka zo ka ci. In aka ga dama ma sai a ce da ranan ma ba za a yi maka tazarce ba, bari a maka sabo. To haƙoƙinka gaba ɗaya sai ka ga cewa wallahi ba sai ka tambaya ba. Kullum ba abin da zaka ce sai dai me? Sai dai Allah saka da alkhairi. Kuma ka zama kai ne mai yawan godiya. Ko da a ce misali an aikata din an bayar wata takarda ce, to wa sallallahu ala nabiyul karim. Subhanakallahumma wa bihamdika, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allah ubangiji ya albarka.